Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitaccen bayani ne game da abin da ya faru a jihar Plateau. Shine kisan kiyashi wanda aka yi ga family daban-daban, aka riƙa bin gida-gida ana kashe mutane har sai da ta kai ga an kashe kimanin mutum 52. Wannan ya biyo bayan harin da aka kai kafin haka da sati 2, wanda aka haɗa adadin ya kai kimanin mutum 100 da ɗoriya. Wannan iya abin da aka faɗi a hukumance kenan, banda wasu bayanai da za su iya fitowa daga ɓangaren waɗanda suke ganau ne a cikin waɗannan ƙauyuka inda abin ya faru, kana iya jin akasin haka. Misali, a da an ce mutum 52 aka kashe a ranar Lahadin da ta gabata. Wani rahoto zai na karyata hakan cewa adadin bai kai haka ba. Sai gashi kuma daga baya ma an ce an ƙara zuwa wani mutum banda waɗannan ɗin, an je an kashe shi da shi da 'ya'yansa gabaki ɗaya, an musu, an halaka su, an musu kisan gilla. Wannan shine abin da yake faruwa a jihar Plateau. Abin tambaya nan shine, daga ina wannan matsala take, kuma ya za a magance wannan matsala? Sannan idan aka yi sakaci, wani mataki wannan mummunar matsala ta kashe-kashe a Jos za ta kai? Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a yanzu, insha Allahu ta'ala. Da farko muna jajantawa al'ummar Najeriya game da wannan musiba da ta faɗo kuma ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Mafi yawan waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan hari wato Kiristoci ne. Da yawa daga cikinsu Kiristoci ne aka afka musu aka kashe, an kashe maza, an kashe mata, an kashe yara ƙanana. Yara 'yan ƙanana masu shekaru 2, shekaru 3 ba su sha ba. Na ga wani gwalalo da aka yi, irin kabarin gwalalo ɗin nan, aka yi kabarin jama'a, aka binne waɗannan mutane gabaki ɗayansu. Ba shakka wannan ba ƙaramin musiba ba ce, hakan ce ta sa hankalin Najeriya gaba ɗaya tashi. Manya-manyan Najeriya sun fara sukar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da sakaci game da lamarin tsaro. Misali, Alhaji Atiku Abubakar, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso duka sun yi suka da ma wasunsu game da yanayin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tafiyar da lamarin tsaro. Duk da yake idan muka duba abubuwan da suka faru a baya da yadda abubuwa suka taho zuwa yanzu, za mu ce gwamnatin Tinubu ko da tana sakaci, amma akwai alfanu sosai ta fuskar tsaro. Gwamnatin tana ƙoƙari wajen daƙile matsalolin tsaro daidai iyawarta, domin da ba ta wannan ƙoƙari, duk da yake falala tana koma ne zuwa ga addu'o'i, alhamdulillah, sannan ƙoƙarin da gwamnatin take, da ba ta idan abin ya wuce haka. A bisa ƙoƙarin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take wajen samar da tsaro a ƙarƙashin ofishin Alhaji Nuhu Ribadu, wanda ya ɗauko wannan gabara, wanda shine mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, da ofishin babban ministan tsaro Alhaji Badaru, da ƙaramin ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle, da kuma shugaban kwamitin tsaro a majalisar dattawa Alhaji Buba Shehu, duka waɗannan mutane suna ƙoƙari wajen su ga sai an samu aminci, an samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wannan abin da ya shafi jami'an gwamnati na siyasa kenan, amma jami'an gwamnati na soji, a mai girma Christopher Musa, babban hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya, da shi kansa wato IG, suna iya bakin ƙoƙarin su wajen su ga sun daƙile irin waɗannan matsaloli, domin kuwa kullum muna ganin irin nasarorin da ake samu na halaka da tare da ɗaiɗai ga wasu daga cikin 'yan ta'adda. An kashe wasu manya-manyan 'yan ta'adda a cikin wannan shekarar waɗanda a shekarar ta gabata ba a kashe su ba. Da haka ana nasara, magana ta gaskiya kuma magana ta adalci. Idan muka duba jihar Plateau, za mu ga cewa jiha ce da take da dogon tarihi na kashe-kashe, jiha ce da ta ɗauki tsawon lokaci ana samun wato faɗa na ƙabilanci. To yanzu abin tambayar anan shine, su waye waɗannan mahara? Har yanzu babu wani rahoto takamaimai wanda ya ce waɗannan maharan wato su ne wato wata ƙabila ce guda wacce ta je ɗaukar fansa. Babu wani rahoto tabbatacce da ya tabbatar da wannan. Sai dai dole zarge-zarge za su shigo idan aka duba adadin waɗanda aka kashe sun fiya a wata ƙabila. To fa waɗannan ƙabilar idan suna da abokan gaba, za a fi karkata zato zuwa kansu. Misali, duk lokacin da aka yi wani kisan kiyashi akan al'ummar Fulani, aka kashe na kashewa, aka tozarta su, an fi zargin 'yan Operation Rainbow. Ƙungiya ce ta sa kai da aka samar a jihar Plateau wacce take kashe mutane ba ji ba gani, duk da sunan cewa wai su 'yan sa kai ne suna samar da tsaro. Mun yi shirye-shirye akan ɓannar da Operation Rainbow suka yi. Waɗannan 'yan Operation Rainbow an zargi ma wato an ɗebe su an kai su Isra'ila an musu wato horo. Kuma kwanan nan muka ga yadda Isra'ila ɗin wasu jakadunta ko su wakilanta suka gana da wasu 'yan Jos, inda suke ikirarin cewa 'yan uwansu ne. Almuhim, akwai badakala sosai a cikin tsaron Jos, akwai matsaloli sosai cewa akwai wasu mutane waɗanda ba sa son zaman lafiya.
Kama da kan wannan ƙungiya da na ambata maka da wasu sauran ƙungiyoyi waɗanda ya kamata gwamnatin jihar, idan tana son zaman lafiya, ta waiwaye su. Yanzu matakin da gwamnan jihar ya ɗauka na yin Allah wadai tare da kuka da nuna cewa ya jima yana kuka, tunda abin ya faru kwana 3 baya kuka, baya bacci, kuka kawai yake yi, sannan ya yi Allah wadai da abin da ya faru, duka wannan ba zai wadatar ba. Wane mataki gwamnatin jiha ya kamata ta ɗauka tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya domin magance sake faruwa hakan? Domin kamar da muka yi shimfiɗa, akwai mummunan sakamako ƙwarai da gaske a cikin rikicin Jos idan ba a ɗinke bakin zaren ba. Saboda yanzu wannan abu da ya faru, har yanzu babu bayanai da suke nuna cewa ga wasu takamaimai waɗanda su suka yi wannan harin. To amma inda matsalar take, idan waɗannan mutane suna da wasu maƙiya a gefe, za su iya cewa bari su je su ɗau fansa a kansu, za su ɗora musu zargi. Daga wata 'yar shubuha ta zo, su wayancan su suka aikata ko ba su ba ne, abubuwa suna iya faruwa. Yaya kuma idan bayanai suka bayyana a gare su cewa waɗannan mahara daga guri kaza suke, su ne waɗanda suka aikata musu wannan aika-aika? Kaga za su fara tunanin su ma za su ɗauki fansa, za su bi hanyoyin da suka dace. Da haka aiki ne akan gwamnati ja tukuru ta samar da tsaro a cikin jihar, ta yi ƙoƙari ta ɗinke bakin zaren tun kafin abin ya gawurta. Babu abin da zai magance gawurta wannan abu a yanzu irin yin adalci. Gwamnati ta cire ƙabilanci da ɓangaranci, ta yi ƙoƙari ta duba maslahar kowane ɗan jiha, kowane ɗan ƙasa wanda aka kashe shi. Na daidai a biya diya kamar da wasu ƙungiyoyi suke kira da hakan. Na biyu, gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen bibiyar waɗanda ke da hannu a cikin wannan abu, ta hukunta su. Idan har gwamnatin jihar Filato ta yi watsi da wannan, to fa hakan zai tunzura mabiya, wato ɓangaren waɗannan za su ɗauki makami, kuma abin ba zai kyau ba. Jihar Filato tana ɗaya daga cikin jihohin da suke da hatsari. Idan aka tashi faɗan ƙabilanci ko ta fitina ta ɓarke a jihar, abin baya kyau, abin yana gawurta, matsalolin suna girmama. Da haka wajibi ne gwamnati ta yi adalci, ta bi sawu, ta gano waɗanda ke da hannu da a cikin wannan abu, ta hukunta su. Allahumma illa sai dai idan gwamnati a binciken da ta yi ta tabbata cewa waɗannan mutane da aka je aka halaka, wasu mutane suka je suka taɓa da farko, sai suka je ɗaukar fansa. To a irin wannan yanayin gwamnati ta san hanyar da za ta bi, shine kama fitinannin da suka tsokalo rigimar daga ɓangaren waɗannan ƙabilu da aka kashe mutanen wannan ƙauye da aka yi wa kisan gilla, sai a je a nemo waɗanda suka fara kai wancan hari a wancan yankin, sai su ma a je a kamo waɗanda suka yi gaba ɗaya, sai haɗa su a hukunta su gaba ɗaya. Ma dai gwamnati ta yi ƙoƙari ta magance matsalar yaɗuwar makamai a tsakanin 'yan ƙasa. Lokaci yayi da ya kamata a ce an samar da aminci a cikin jihar Filato, domin kullum duniya ci gaba take. Kyautuwa ya a ce abubuwan da aka yi na jahilci a baya na ƙabilanci babu shi a cikin wannan jiha. Dole ne gwamnati ta magance waɗannan matsaloli idan ana so Najeriya ta zauna lafiya, domin faɗan Filato zai iya fantsama ya shafi wasu jihohin. Da wannan ne ake ganin cewa matsalar tsaro a Najeriya ta ƙara gawurta, kuma gwamnatin Alhaji Bola Ahmed Tinubu ta yi sakaci, bata iya samar da tsaro yadda ya kamata ba, duk da yake mun ambaci cewa ta yi nata ƙoƙarin. To amma idan har gwamnati bata tashi yadda ya kamata ba, to wallahi abin yana iya hayyafa, yana iya fafantsama. Can a Maiduguri mun ga da a Borno abubuwa suka munana, yan ta'adda sun dawo yanzu har ƙauyuka suke kwacewa, suna ƙwace iko da garuruwa, suna kashe mutane. Kwanan nan suka dasa nakiya a wata mota, mutane 20, ina ji mutum 20 ko 30 ko 10 wani abu, ina ji mutum 17 ne gaba ɗaya. Waɗannan mutanen sun sheƙa barzahu, banda su kuma ma dai sun yi abubuwa, sun kakkashe, suna ci gaba da yin abin da suka dama. Da haka duk da ƙoƙarin da gwamnati ta yi a baya, to fa ta tashi ta yi ƙoƙari sama da haka. Sannan dole ne a cire wato manufofi na siyasa daga dukkan ɓangarorin. Ɓangaren sojoji da 'yan sanda su cire manufofi na siyasa da son kuɗi. Ɓangaren jami'ai na soji, na siyasa waɗanda suke da alaƙa da tsaro, su su cire siyasa, a cire son kuɗi, kowa ya tashi domin ƙasarsa, domin al'ummarsa. Wannan ko bai taƙaita akan ɗan arewa ya tashi don kare arewa, ɗan kudu ya tashi don kare kudu ba, a'a, duka faɗin Najeriya a haɗa ƙarfi da ƙarfe in za a yi da gaske don magance matsalar tsaro. To idan muka dawo arewa, tunda arewa waɗannan matsaloli suke faruwa, duk wannan kashe-kashen ba a yi a kudu. Manyan arewacin Najeriya, ba tare da ɓangaranci tsakanin musulmi da kirista ba, su haɗa kai da musulminsu da kiristocinsu su tunkari matsalar tsaro, su duba abin ta fuskar da ta dace a warware, abu hanyoyin da suka kamata. Idan maslaha shine abu waɗanda suke da hannu a wannan abu a kama a kakkashe ko a ɗaure abi. Idan abu ne da yake buƙatar sulhu, abu matakan da suka dace a yi wannan sulhu da waɗanda ake zargin ko ake ganin cewa an tsokalo su ne, an taɓa su ne, shine suka zo ɗaukar fansa. To ana iya yin sulhu da su a magance matsalar, domin shi matsalar yaƙi idan ya shafi ɗaukar fansa, to fa bayan da za ka kashe wutar wannan yaƙin sai ka bi matakai na sulhu ɗin.
Saboda idan ka ce da kashewa ne, to wanda ka kashe ya san dalilin da yasa ya kisa, shi ma an kashe masa wani ne. To ka shiga cikin jerin waɗanda zai wa bakin fenti, cikin jerin waɗanda zai riƙa nema da nufin ya kashe. To wannan yana cikin abin da yake sawa matsalar tsaro a ta tufka da warwara. Dole ne gwamnati ta amfani da basira da tunani akan menene haddasa rigima. Akwai bambanci tsakanin harin da aka yi da nufin samun kuɗi da ta'addanci da kwangila daga makiya, da kuma harin da aka yi da nufin ɗaukar fansa saboda waɗannan sun taɓa waɗancan da waɗancan sun taɓa wannan, ko kuma faɗan da ya kasance na ƙabilanci ne. Dole babu hanyar da gwamnati za ta bi irin hanyar sulhu tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu domin samar da aminci da zaman lafiya, domin ƙasa ta sami aminci. Da wannan muke ƙara kira ga gwamnati da ta yi matakan da suka dace. Mu kanmu talakawa a kiyayi kalamai na tunziri, a kiyayi kalamai na ziga. Wannan daga ɓangaren musulmai da kirista kenan, da ma 'yan jihar Plateau da ma ko ina, a kiyayi kalaman da za su ƙara harzika mutane, su tunzura su su ɗauki makamai. A yi wa mutane kalamai na lumana, na kwantar da hankali, domin ƙasa ta samu zaman lafiya. Haka zalika wajibi ne akan talaka mu ta addu'a ga ƙasarmu. Wannan ƙasar tamu ce, ba mu da wata ƙasa sama da ita. Duk inda ma ka je za ka dawo, in ma baka dawo ba, danginka da 'yan uwanka suna cikin ƙasar. In ta ɓarke da yaƙi, in ma ba a kashe ka ba, ba a kashe matarka da 'ya'yanka ba, ta iya a kashe ƙannenka da yayyanka ko wasu daga cikin kawunanka ko bafanninka. Wajibi ne mu yi wa ƙasar mu addu'a, Allah ya bata zaman lafiya. Musamman zaɓen shekara ta 2027 na karatuwa, fitintunu na ƙara yawa, wasu na saka bukatunsu na siyasa a cikin tsaro, ana ta samun matsala. Mu yawaita yi wa Najeriya addu'a, Allah ba ta aminci, musamman arewacin Najeriya, Allah ka mana lafiya da zama lafiya. Baka faɗi ba idan duk sallar da kai a sujada sai ka roki Allah subhanahu wataala ya ba Najeriya zaman lafiya, domin ƙasar ka ce, gadon ka ce, gadon ƴaƴanka da jikokinka ce. Daga ita aka halicce ka, kuma a ciki za a binne ka. Da haka dole ne ka tsaya kai ƙoƙari domin ganin ƙasar ka ta sami zaman lafiya. Gaza ta ishe mu misali, haka zalika Lebanon ta ishe mu misali, da sauran wuraren da ake yaƙe-yaƙe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu aminci, ya ba mu zaman lafiya, ya magance mana matsalolinmu. Kamar da muke roƙonsa subhana ya kare mu daga sharrin maƙiya waɗanda suke so su hassala fitina, su tayar da zaune tsaye, ai ta kashe mutane ba gaira ba dalili. Ya Allah, ka tsaye da wannan fitina haka. Ya Allah, ka tsaye da wannan fitina haka. Idan ma wani ne daga ɓangaren maƙiya waɗanda ba musulmi ba ya je ta da wannan fitina dan ya haɗa faɗa na rikicin musulunci da waɗanda ba musulmai ba, ko wani da ɓangaren musulmi mai tada fitina wanda dan yake so a tada fitina a ta zub da jini, ya Allah, ka mana maganin sa. Ya Allah, ka mana maganin sa. Ya Allah, ka mana maganin sa. Ya Allah, ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.